Idan da wannan hukuma za ta samu goyon baya da haɗin kai sosai na a daina shigo da miyagun ƙwayoyi da ake ta'ammali da su, wanda yake lalata rayuka da kuma wato lafiyar al'umma, musamman matasa, da za ta samu wannan haɗin kan, da ba ƙaramin ci gaba za a samu a Najeriya ta fuskar hana shaye-shaye.
Wato inda za ta haɗa kai da ita da ƙungiyar abin da NDLEA, da an ji daɗi sosai da sosai, da an yi yaƙi da masu sha da tu'ammali da muggan ƙwayoyi.
Eh, kuma ka san daga cikin aikinta kuma sukan yi aiki kafaɗa kafaɗa, dan akwai rahotannin da yake nuna in sun kama irin wannan, ba kai tsaye suke yin hukunci ba, sai su miƙa wa ita hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi, ita kuma sai ta miƙa su ga hannun 'yan sanda, 'yan sanda kuma sai su miƙa su ga kotu, sai a yi wa mutum hukunci. To kaga abin.